أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan tsawon lokaci da muka ɗan samu tsaiko na tsayawa da ci gaba da wannan bahasi ko darasi da muke yi a cikin wannan TV mai albarka, Jafariya TV, masu gabatarwan suka nemi cewa ya kamata cewa mu koma mu ci gaba da bahasi akan shi wannan bincike da muke na dangane da kyakkyawan ɗabi'a da bayani a kanta da abin da kyakkyawan ɗabi'a ɗin take jawowa wa mutum da kuma abin da take kore masa. To mun zo, wanda suke bibiyan mu, mun tsaya akan wani gaɓa ne wanda aka kawo maganganu akan cewa shi mai kyakkyawan ɗabi'a yana samun karɓuwa a wajen jama'a. Wato in ka ɗauke ma cewa ba ko da ma a ce ba Allah ne ya ce mutum ya zama mai kyakkyawan ɗabi'a, manzo Allah bai ce zama kyakkyawan ɗabi'a ba, in ya kasance mai kyakkyawan ɗabi'a ɗin zai zama ya samu karɓuwa a wajen mutanen da yake tattare da su. Idan ya zama ko mai mummunan ɗabi'a, za a ga mutane suna guje masa. Kuma abubuwan da ke jawowa wa mutum shine bayan fushin Allah da kau da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gare shi, shine mutanen da yake tattare da shi ba za su suke zaune da shi ba za su kantu da shi ba. Kuma duk lokacin da ya doso, za ga zai rinƙa fuskanta irin na darewa daga mutane wanda ba sa so su yi mu'amala da shi saboda mummunan ɗabi'a da yake da shi. To kamar yadda muka ɗauko, shine mai littafin sai ya taƙaita wannan bahasi da bincike da muka faro daga farko zuwa yanzu, inda yake cewa inna husnal khulqi yadullu ala tibi nafsil insan wa karamiha, cewa ita kyakkyawan ɗabi'a duk wanda aka yana da ita, to hakan yana nuna ne zuwa ga tsarkin ran shi wannan ɗan adam ɗin da yake da wannan kyakkyawan ɗabi'a ɗin da kuma karimcin ransa, wato karimcinta. Da ba zai yiwu a ce mutum yana nan sakaka, zuciyarsa ba ta da tsarki, sannan zuciyarsa ba ta da karimci, sannan kuma a samu yana da kyakkyawan ɗabi'a. Wa inna su'al khuluqi, shi kuma mai mummunan ɗabi'a, yadullu ala anna nafsa zalikal insan razilatun wa qabiha, cewa duk wanda aka gan shi yana da mummunan ɗabi'a, to daman yana nuni cewa shi wannan mutumin akwai abubuwa da yake wanda yake na ƙyama da kuma abubuwan da zai zama yana yi wanda yake ba a so. Mutane, wato zai tsira da wata mugunya ta ɗabi'a da kuma abubuwa da yake na ƙyama. Sai ce fa nafsul insaniyya, a fa nafsul insanu tayyiba, ran mutum wanda yake mai kyau, wato tsaftatacciya, kazzaharati tayyiba, kaman fulawa ce wacce take mai kyau, yafuhu minha al'atar wa tib, wanda yake buso a ƙanshi da daɗa. Wato kamar a ce yadda mutumin da duk turare da muke shafa ana samun sai daga furanni na a tsiro, halittu na Allah wanda ya na tsire-tsire, shine zaka samu. To ita rai mai kyau kamar fulawa ce wanda yake mai kyau, wannan ka ganta ido tana da launi mai kyau, sannan kuma tana fuso sunsuno wanda yake da daɗa mai ƙanshi. Kenan akwai wasu yanayi wanda yake za ka ga in kana zaune a wuri wanda yake bai da daɗi,